Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Malam Muhammadu, barka da sake kasancewa tare da mu.
Marian, barka da iwar haka, barka da wannan lokaci.
Madalla. Yawa, to gashi mun sake dawowa dangane da batutuwan da ke da baibaye da harkar siyasar arewacin Najeriya, da yadda jagorancin ke tafiya, da kuma yadda ake ganin ina za mu nufa ne a wannan tafiya ta siyasar tamu.
To alhamdulillah, kafin mu zo ɓangaren siyasar, bari mu taɓa mulki.
Eh, to ai, siyasa ke kawo mulki, ta kawo mulki.
Domin shi ake a ai ka san shi mulki yanzu ba a ma siyasan mulkin ake.
Eh, haka ne.
Wasu ba su fahimci lokacin siyasa da lokacin mulki ba.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci, Malam Rayanu.
A shi sa ai ke taka burki a lokacin yaƙin neman zaɓe, ka je kana magana kila a rediyo.
Da bai yi ba. Na gode. To yanzu maganar mulki zamu yi.
To.
Maganar mulki da ake mana yanzu a Najeriya, ƙasa jagwalgwalan ya kai jagwalgwalo. Kuma ina hango wani hadari da idan aka haɗa wannan hadarin, wannan fahimta ta ce da ra'ayina ma Rayanu a matsayina ɗan Najeriya.
To, madalla.
Amma na san ina da yawa magoya baya. Dan ko a ware zami da mutum sai na ci shi.
Me yasa?
Na gode. Magana ake a majalisa yanzu ta cewa za a yi abin da ake kira 'yan sandan jihohi.
Shi yasa da na kawo maka magana su ina muka doza mu.
Yawwa.
Yawwa.
A matsayinka na ɗan jarida dole ka zagayo ta bayan gida.
Yawwa.
Ni kuma ka san tura murfin zan koda an kulle.
Kawai ka faɗa.
Eh, kawai in faɗa.
Ba sallama.
To a gidanmu ne.
To shikenan.
Abin da yasa nake so in yi magana akan wannan batun na 'yan sandan jihohi ma Rayanu. Ya zama wajibi mu tsaya mu natsu, mu kalli abubuwan da suke zagayowa su dabaibaye duk abin da ake so a ce an yi shi, wanda ko ya zama amfanin al'umma da ƙasa ko kuma ya zama rashin amfani ga al'umma da ƙasa.
Me yasa ka ce haka?
Na gode. A yau in dai ana so Najeriya ta kasu ƙasa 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 36, kai har da bakwai duk da Abuja ma, to a 'yan sandan jihohi. Domin kowace jiha za ta ansa sunan jihar ta, za ta yi abin da take so ko da ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa.
Da ba da kuke ce jami'an tsaro sun yi kaɗan fa, hakan ba zai sa su ƙaru ba?
Dama idan jami'an tsaro sun yi kaɗan, ita federal government ɗin sai ta kasa ɗaukar waɗanda ake kaji ka zo wani guri da nake kuka.
To.
Yau wai an wayi gari mutum zai zauna kawai sai ya analysis, sai ya ce a population ɗinmu kaza muna da jami'an tsaro, 'yan sanda kaza, sojoji kaza, kowanne mutum ɗaya 90 zai Wannan ba abin da ya kamata a yi ba ne, kuma ba abin da ya kamata mutane su sani ba ne, ba abin da ya kamata a fitar da shi har wasu ƙasa su hange mu ba ne.
Zai kare kaza.
Yau ƙasashen da suke kwararo mana nan suna shiga cikinmu suna ta'addanci misali. Idan wannan gurin a kulle yake, ba su san yawan ƙarfinmu ba, ba su san Tonawa kai na ƙin ƙarawa.
To wannan tonawa kai asiri ne.
Marayan, ko gidan nan ne yau aka ce ba mai gadi, ko ɗan karen da zai ma haushi babu, bilallazi in ka tashi durowa da ƙarfinka za ka duro don ka san gidan ba kowa.
Ko a ce mai gadin ɗaya ne.
Ko kuma a ce mai gadin ƙwaya ɗaya ne, kuma ka san inda yake kwance ma. Wannan abun kuskure ne, na faɗa kuskure ne. Masu zuwa da analysis cewa yanzu 'yan sanda ma kaza muke da su, kawai sai su faɗa fa. Kuma sai su ɗauki statistic na ƙirgar yawan jama'a, sai su ce maka a matsayinmu na wanda muke da population kaza, ko ɗan sanda yana iya kula da mutum 90 ko 100.
Kaza ne. 100.
Ba daidai ba ne. To ba wannan nake so in magana ba.
'Yan sandan jihohi.
Ɗan sandan jihohi da nake magana, idan an ƙirƙiro su, na ce ƙasar Najeriya za ta ma ƙasa 36, shine akwai misalai da zan bada.
To muna jin ka.
In yau aka ce gwamnan jiha shi ke da 'yan sanda nashi na jihohi, bari mu kalli ɓangare guda biyu. Ɓangaren hukumar zaɓe ta jiha. Don girman Allah, masu sauraro da duk wanda nake maganan nan don su ji su kauce ma wancan abin. Hukumar zaɓe ta jiha tana aiwatar da zaɓe yadda ya dace in an zo zaɓen ƙananan hukumomi? Ba abin da gwamnan yake so ake yi ba.
A'a, ba zaɓen ake To.
Shin ba zaɓe ake ba ai. Eh, duk jihar da take da mulki, a kowace irin jiha ɗaiɗai ne waɗanda suke ɗan sakar ma waɗansu mara domin su ma kar a yi musu magana a ce sun cinye duka. Ɗaiɗai ne fa, ɗaiɗan ma ba su isa misali ba.
Su ma don kar a ce.
Su ma dan kar a ce ne, kila suna da irin raguwar kunya ne cewa kar su ce sun cinye duka. Layi na farko kenan. Na biyu, bari mu zo harkokin shari'a. Yau idan gwamna ya kama ɗan adawa, na rantsa Allah akwai alƙalin da zai ce shi za a kaiwa.
In aka 'yan sandan
A'a, na layin da ba zai zama alheri ba in aka yi 'yan sanda nake ba da misalai akan abun da an riga an yi kuma baya zama alkhairi ga al'umma nake so in gaya maka misalin. Na ce alƙalai, alƙalin alƙalai na jiha yake naɗa shi?
Gwamna.
Gwamna. Sannan dukkan sauran alƙalan suna ƙarƙashin wannan alƙalin alƙalan. To na ce maka misalin da nake na abin da ba zai zama alkhairi ba, daga ciki akwai alƙalai waɗanda suke ƙarƙashin alƙalin alƙalai na jiha, wanda idan gwamna ya cafki ɗan adawa sai pinpointing, sai a ce a kai mawa ne. Ana zuwa ƙarshen taron Juma'a za a kai ka, an kusa tashi aiki, ana zuwa sai a ce alƙalin ya bada, sai a buga ma stamp kawai, sai a kai ka gidan yari.
Sai ka jira ranar ta zo.
Kaga an cuce ka, an zalunce ka, ba a bi ka'ida ba, babu humanity, babu kyautatawa, babu doka, babu ba da damar ainihin abin da ya kamata ɗan ƙasa ya kasance. Misalai nake baka a gurguje, domin inda wannan shirin na awa guda ne kuma za a yi shi a buɗe layi da mai tambaya, wanda bai gane ba ya buga min waya in fasa mai bakin inda ya zama mai da duhu. Billahi zai awa 2 ma ba za ta ishe mu ma Rayano, amma bari in zo ƙarshe. Ba gidajen rediyo muke da su ba yanzu?
Eh.
Private organization.
Ba na gwamnati ba.
Ba na gwamnati ba. To idan akwai 'yan sandan jihohi, ran da duk kai program ɗin da ita gwamnati, to sunan gidanka sorry, sunan organization ɗinka sorry.
Kila na gayyato ka ma ka zo kai magana.
Kila in na zo ƙarshen ta an rufe ma gidan rediyon kenan, za a yi sealing ɗin shi wallahi.
Ko kana nufin za a rasa 'yancin faɗin albarkacin baki?
Ko kuma ya Ma wuce wai in dai an yi wannan, sai an kai wannan matsayin, sai an rasa faɗar 'yancin albarkacin baki, sai an rasa organization independent, sai dai in duk za ku narke ku zama gwamnati kuke wa kazagi. Yanzu ga misali a ƙarshe. Tafi duk gidajen rediyon jihohi ka ji, in ka isa ka je kai adawa a gidan. Kai mai program ɗin, kawo ɗan adawa iri na in zauna in cokali gwamnati, ka gani gobe in ba aiko ma sakula ta an kore ka ba. To wannan dalilai ne da dama da nake gaya wa mutane, matukar aka yi 'yan sandan jihohi sorin mu, kuma ina tabbatar maka da cewa ba za a samu natija ba, kuma ba za a samu abin da ake buƙata ba, kuma za a ruguza ƙasa, haɗin kan ƙasa zai watse, ba za a samu ci gaba ba, ba za a samu 'yanci ba, ba za a ci gaba da harkar dimokuraɗiyya ba. Gwamna zai zama shi ɗaya shi ne tilo wanda idan ya ba da odar abin da yake so a yi shi za a yi a jiha, ko da abin bai yi daidai ba.
Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Na gode.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya. Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma. Ma'aunin auna al'umma, umma, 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 umma.